الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إن تطيعوا فريقا من الذين أوتوا الكتاب يردوكم، إن تطيعوا فريقا من الذين أوتوا الكتاب يردوكم بعد إيمانكم كافرين. وكيف تكفرون وأنتم تتلى عليكم آيات الله وفيكم رسوله، ومن يعتصم بالله فقد هدي إلى صراط مستقيم.
Yayi. Bismillahir Rahmanir Rahim. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل دلالة في النار. جماعة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 4 ga watan Zulƙida, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama shekara 1443, wanda ya daidai da 4 ga watan Jun, miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam shekara 2022. Ci gaba da bayani dangane da darajojin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba manzonsa sallallahu alaihi wasallama. Ci gaba da takardarmu ko? Ci gaban takardarmu har yanzu dai ba mu kai haza wassalam ba. Takardar ce to wancan sati zuwa gawa, zuwa ga Kiristocin Najeriya, musamman shugabannin ƙungiyarsu ta CAN. Sannan sai an kai kwafin takardar ga gwamnatin Najeriya, don dole sai sun shigo, tunda duk 'yan Najeriya suna ƙarƙashin gwamnati. Sannan kwafi na takardar zuwa ga jami'an tsaron Najeriya gaba ɗayansu, da na farin kaya da na baƙin kaya, da masu sa kaki da masu sa Da masu sa tufafin gida. Sannan an kai kwafin ta ga gwamnonin Arewa. Sannan kwafi zuwa ga majalisar mai martaba Sarkin Musulmi. Sannan kwafi zuwa ga malaman Musulunci waɗanda talalabiya ta ɗeba. Don an yi wannan kwafin takardar zuwa gare su ko? To, menene hikimar takardar aika wasiƙar? Domin bayyana musu irin matsayin da aga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma ba mu musulmi mabiya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mun ka bashi wannan matsayin ba. Allah ubangijinsa, ubangijinmu, ubangijin Kiristoci, ubangijin jagororin gwamnatin Najeriya, ubangijin jami'an tsaro, ubangijin Sarkin Musulmi, ubangijin gwamnonin Arewa, ubangijin kowa da kowa. Shi ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wannan matsayin. Ina fatar kun fahimta. To menene hikimar bayyana masu waɗannan nau'ukan mutane matsayin Annabi sallallahu alaihi wasallama kamar yadda ya zo cikin Ƙur'ani? Saboda su san cewa wannan ba wai ra'ayinmu ba ne mu musulmi, bi yadda muke wa manzon Allah ido rufe, ba ra'ayinmu ba ne, umarni ne daga Allah. Allah ya ba mu umarni mu bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ido rufe. Duk duniya ba wanda ake biya ido rufe in ba manzon Allah ba. Duk wanda ya ba da umarni, an umarce ka ka buɗe idanunka kalli umarnin, yayi daidai ka bi, in bai yi daidai ba ka bar shi da abinsa. Amma shi manzon Allah duk abin da ya tabbata daga gare shi ba a baka. Jiya mun karanta aya, ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. Ba ma wai ka ki ka saba ba, daidai da ka ba zuciyarka zaɓi, to wannan bai halatta ba ga mumini, namiji ne ko mace. Ya kamata a kawo sababiyar saukowa da wannan ayar, ma kana lil mu'minin wala mu'minatin. Ba ma ga wani babban al'amari ba ne fa, amma Allah ya saukar da wannan ayar. Amma babba ne wurin Allah. Abin da ya faru, Zainab, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ƴar uwar manzon Allah ce, goggon manzon Allah ita ke da haihuwar Zainab. Don haka Zainab Balarabiya ce, Baƙuraishiya ce, ‘yar uwa ce ta jini ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai manzon Allah ya jawo ta, sai ya jawo bawansa na asali Zaid, Zaid ibn Haritha, Zaid ibn Haritha. Sai ya ce wannan Baƙuraishiyar Balarabiya Baƙuraishiya ta zo ta auri wannan bawa wanda yake baƙin mutum ne, ba shi ba ma Balarabe ba ne, kuma bauta ta kawo shi Makka asali. Daga baya ya faɗo ga hannun Nana Khadija matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ita kuma Nana Khadija ta bayar da shi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Asalin Zaidu tun yana jinjiri Allah ya raba shi da mahaifinsa. Lokacin da aka haife shi, da matar da mahaifiyarsa, shi Zaidu da mahaifinsa ba gari guda suke ba. Don haka da aka haife shi, ita mahaifiyar Zaidu ta ce tana son ta je ta nuna iyayenta ɗan da ta haifa. Mijin sun kai sallama, yayi mata sayayya, mata za tana ganin iyayenta. Ta zo zaman da ta kai wurin iyayenta, sai an ka kawo magarin su hari. Lokacin jahiliya ce. Da an ka kawo magarin su hari, ita mahaifiyar Zaidu da ɗan nan nata jinjirin nan tana cikin waɗanda aka kama matsayin fursunonin yaƙi. To tun lokacin nan shi arabin mahaifin Zaidu da koma ganinsa. Aka kama su, aka tafi da su. Daɗa, a sai da uwan nan, a sai da ɗan nan, a sai da uwan nan, a sai da ɗan nan, har Zaid ibn Haritha ya faɗo Makka. Sai Nana Khadija matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta sai shi. Ta sai shi yau gobe, yau gobe, ita kuma ta ce ta ba manzon Allah shi. Don haka yana nan matsayin bawan manzon Allah har ya girma sallallahu alaihi wasallama. Shi kuma ka san ɗa da mahaifi. Tun lokacin da wannan abin ya faru, mahaifin Zaidu bai zauna ba, yana nan ya zubi cikin duniya wurin neman wannan ɗa nashi. Ya zo nan ya faɗi siffofin yaron, a ce ba a gane shi ba. Ya zo har wata rana ya zo wani gari, sai an ce, wani ya ce mai lalle mai wannan siffar, lalle na taɓa ganin wani yaro matashi, kuma da gani na in Allah ya so, da ganin ka nisan ɗanka ne, in Allah ya so ɗanka ne, shi ne. Ina ka gan shi? Ya ce garin Makka. Sai mahaifin Zaidu ya zo Makka.
Ya bincika nan, ya bincika nan, ya bincika nan, har an ka turo shi gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Lokacin nan ana farkon annabta. An ka turo shi gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da zuwa ya ga Zaidu ya tabbatar da wannan ɗansa ne, don ba inda ya baro shi, shi ya biyo. Sai ya labarta ma manzon Allah abin da ya faru. Manzon Allah ya ce, to ai wannan abu ne mai sauƙi, ni bani da ja, asali bawan matata ne tabbani, don haka a kira yaron, in ya yadda ya tafi shi wajen lalabi sai ka ɗauki ɗanka ka tafi da shi. Aka kira Zaidu aka yi mishi bayani, ga mahaifinka, kaji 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 kaji. Ya ce lalle haka ne, ga mahaifinka, to yanzu ya zo ya tafi da kai. Ya ce in bar manzon Allah in bi wani? Wallahi ni kan bani barin ka manzon Allah. Aka yi aka yi, Zaidu ya ce wallahi shi kan baya barin manzon Allah. Ya dai yadda mahaifinsa ne, amma shi kan bai barin manzon Allah ya bi wani. To akan jin daɗin wannan karimci da Zaidu yawa manzon Allah, sai manzon Allah ya ce to ni kuma tun da ka zaɓe ni da yau na yanta ka kuma na mayar da kai ɗana. Maimakon Zaidu ibn Haritha sai an rinka kiran Zaidu ibn Muhammad. Yanzu ya dawo ɗan manzo, sai manzo Allah ya adoptin ɗinsa. Lokacin ba a hana adoptation ba, sai ya adoptin ɗinsa. Yanzu ka ji karimci, tun da ka zaɓe ni akan mahaifinka, ni ko zan ɗauki zan nuna ma ni kuma ina cewa ni ko zan riƙe ka matsayin mahaifi. Ba bawa na hake ba, to na yanta ka, sannan kuma na mayar da kai ɗana. Zaid ibn Muhammadin kenan. Sai lokacin da Allah ya saukar da aya mai hani game da adoptation cikin suratul Ahzab, ud'uhum li'abaihim huwa aqsatu indallahi fa in lam ta'lamu aba'ahum fa ikhwanukum fid din wa mawalikum. Sai an ka hana adoptation. To lokacin nan sai ya koma Zaid ibn Haritha ɗinsa. Amma dai duk karimcin da manzon Allah ke yi masa ya ci gaba da yi mishi. Kaga asalin Zaidu dai bakin mutum ne, ba balarabe ba ne. Sannan asalinsa bawa ne. Wannan kuma balarabe ya ce, ba Quraishiya, yar babban gida, kuma yar uwa ta jini ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma sai manzon Allah ya jawo ta ya ce lalle ta zo ta aure wannan bawa nashi. Zainab tana ganin tafi Zaidu asali. Ta ce manzo Allah ita kan ba za ta aure shi ba. Manzo Allah ce lalle ki aure shi. Suna nan suna ja'in ja tsakanin Zainab da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai Allah ya saukar da wannan ayar. Akan wannan waƙi'ar auren Zainab da Zaid ibn Haritha, Allah tabaraka wa ta'ala ya saukar da wannan ayat. An ka ce ma kana lil mu'minin, baya kamata ga mu'mini namiji, wala mu'minatin, haka mu'mina mace. Ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amra, in Allah da manzonsa sun ka hukunta wani al'amari. Yanzu ba ga annabi ya hukunta cewa Zainab ta auri Zaidu ba? To baya kamata ga mu, ma'ana baya halatta ga mumini namiji ko mumina mace, in Allah da manzon sun ka hukunta wani al'amari, an yakuna lahumul khairatu min amri, zabi ya kasance gare su ga al'amarin su. Ko zabi ba a yadda ba. Zainab ta ce manzon Allah kayi hukunci, ya ce na yadda da hukuncin manzon Allah, haka na yadda ya aure shi. Sai annabi ya ɗaura musu aure tare da Zainab, cikin ba ta so ne, amma dole ta taushe zuciyarta ta bi umarnin manzon Allah. To in ya zan daidai daga aure jama'a an ce baya halatta mu saba manzon Allah, ina ga sauran abubuwa. Jama'a, baya halatta gare mu saba manzon Allah. Wannan ya kai wurin Allah ko bai kai ba? Wani ya zo ya ci gaba gare mu zai zagin sa, bai yi mana cin fuska ba. To me amfanin mu in mun ƙyale shi? Mu masu hankuri ne ko lalatattu? Mun san lalatattu, wannan ba hankuri ba ne. A ci mutuncin manzon Allah ka kyare, wannan ba tsakani da Allah ba hankuri, lalaci ne. Ka riga ka tambaɗi, Allah ya maishe ka baya. Inda ubanka an ka ci mutunci ka ƙyale, nan muka jawa na da hankuri wa ji zagin da an kai mai amma ya ƙyale, dan za mu yaba. Amma kwacce mutuncin manzon Allah gaba gare ka ƙyale, ɗebe ma sai mun ce Allah da ya ɗebe ma albarka, ka lalace. Manzon Allah darajarsa ta wuce nan, balle ga karnuka da aladu. Duk waɗannan da ke suka manzon Allah ba karnuka ba ne? Karnuka ma sun fi su. Karnuka ne da aladu. Kare ya ci mutuncin mafificin halitta ka ce ai hankuri, mai hankuri ayi mito yashi lalace ya kai mana nan. To Allah ya shirya da mu. Madalla. To hikimar faɗa musu waɗannan bayanan matsayin manzon Allah domin su san mu musulmi ba wai al'amari ne namu wanda mun ka kirkiro balle a ce a ba mu hankuri mu ja da baya ko mu canza ra'ayi. Umarni ne daga Allah. Jama'a, in Allah ya ba da umarni za mu saba mu umarnin Allah?
Don mu daɗa ma wani ko alama. Don haka shi yasa kullum nake maimaitawa. Abin ga darajanta manzon Allah a wurinmu al'amari ne uncompromising. Ba wani sulhu da za a yi, ba wani compromise da za a yi, a'a, al'amari ne ko a yi ko abin da ba a so ya faru. Ina fatar kun fahimta. In kana son bacin manzon Allah, kai kafiri, koma garin ku. Amma ka ce ka zo garin mu tsakiyar muka gunduwa ma, wallahi muko sai mun yi mami, sai mun kashe ka. Kalmar da ba a so ina maimaita ke. Wani ya ce zan ban maimaita ta. Me zai sa in ban maimaita ta? Mugunya kalma ce? Kashe wanda ya zagi manzon Allah mugunya kalma ce? To don me zan bari maimaita ta? Sannan in ba maimaita ba, abin na shiga cikin zukatan tun da kunnin kashi gare su. To Allah ya shirya da mu. To shine hikimar wannan takardar. Ta yi ko ba ta yi ba? To ci gaba da karatu, ci gaba da takardar mu Allah suratul Fatah dai. Tabaraka wa ta'ala ya ce laqad radiyallahu anil mu'minina.
لقد رضي الله عن المؤمنين إذ يبايعونك تحت الشجرة فعلم ما في قلوبهم فأنزل السكينة عليهم وأثابهم فتحا قريبا.
Na'am, wa maganima kathira.
ومغانم كثيرة تأخذونها.
Ya'khudunaha.
يأخذونها وكان الله عزيزا حكيما.
Madalla. To sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce laqad radiyallahu anil mu'minina, haqiqa Allah ya yadda da mu'minan nan. Waɗanne ne abin ya faru gare su Allah ya kira su mu'minai? Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don ga shaida da wurin Allah, sahabbai mu'minai ne. In wani yau ya zo mana ya ce sahabbai sun kafirta, mi za mu ce mai? Ka sauko da naha Qur'ani, Allah ya faɗi haka nan. Qur'anin da Allah ya saukar, mu'minai Allah ya faɗa mana suke. Don haka ka tai ka amso naka kamar yadda Annabi Muhammad ya amso. Tai ka amso naka a faɗi cewa kafirai ne, sannan za mu yarda da kai. Ina fatar kun fahimta. Sai Allah ya ce laqad radiyallahu anil mu'minin, haqiqa Allah ya yarda da mu'minan nan, idh yubayi'unaka, lokacin da suke mubaya'a da kai, ta shajara, ƙarƙashin itaciya. Wace mubaya'a ce kuma yaushe an kai ta? Mubaya'ar da an kai wadda ake kira bai'atul Ridwan. Na ba ku labari jiya ko ga fassara innal ladhina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah, ba mun yi ta ba jiya? To lokacin da abin da ya faru ya faru, aka ce sai shedan ya zo cikin al'ummar musulmi, sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai ya watsa mugunyar magana cewa ai kafin ran Makka sun tura Sayyidina Usman dan Affan, da Annabi ya tura ya gaya musu ba yaƙi mun ka zo ba, mun zo ibada umra ne. Sai hankalin mutane ya tashi, hankalin sahabbai ya tashi. Su Umar sun haka ma makarkata, in dai sun kashe su sai mun yaƙe su. To ganin irin yadda hankalinsu ya tashi, saboda Annabi ya natsar da su, shi Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya sanar da shi cewa Usman yana nan garau, ba abin da ya same shi. Amma saboda ya natsar da su sai ya ce ku zo ku yi mini mubaya'a, in dai da gaske sun kashe Usmanu to ba za mu koma gida ba sai mun yaƙe su. Shine asalin mubaya'ar. Akwai wata itaciya nan ta magarya, to ƙarƙashin wannan itaciyar an kawa manzon Allah mubaya'ar. Kaga hadda itaciyar ta samu daraja wurin Allah, ga sunanta cikin Qur'ani. Shi yasa to wannan itaciyar yau gobe yau gobe yau gobe yau gobe sai ta koma abin ziyara, abin neman albarka, ana zuwa tunda Allah ya ambace ta cikin Qur'ani, sai an ka kama zuwa ana tabarruki, ana ɗebo sansaminta, ana shan inuwarta da sauran abubuwa dai. Zamanin khalifancin Sayyidina Umar sai ya tura ci aje a sare ta. A'a, Umar ya ce a sare ta, ni nace ai ba ita ce ad daraja, mu da mun kai mu bai abu da daraja. Umar ya yi tsaye sai da an ka sare ta. Don me? Saboda kariya ga aƙidar musulmi, kar ta zama gunki. Don hakan ga duk abin da mutane suke ɗauka haƙƙin Allah suna bashi, to a yi ƙoƙari a gusar da abin nan tun bai zama musu gunki ba. Ina fatar kun fahimta. Duk abin da ake wani camfi gare shi, ai kaza da kasta, irin abubuwan da ake yi hubbari misali. Hubbari wagga hubbarin Shehu Dan Fodiyo. Ba ana zuwa ba ana abubuwa. Ana zuwa sai ka ga Fulani sun, ƴan uwan mu Fulani sun taso da Gombe, wasu da Adamawa, wasu da Bauchi, wasu da ina, su cika motoci kamar za ana wa'azin ƙasa.
Su gare su abin kunya ne ka tafi Makka baka tafi Hubbare ka ziyarci Shehu Dan Fodiyo ba. To ziyarar Shehu Dan Fodiyo rukuni na nawa ne da cikin rukunin aikin hajji? To me haɗa ziyarar Shehu Dan Fodiyo kuma da aikin hajji? To abin kunya ne ga Gabasawa, 'yan uwanmu Fulani na gabashin Najeriya, a ce mutum ya zo hajji bai zo Sokoto ya ziyara ba. Abin kunya ne. Haka abin kunya ne mutum ya yi auren farin bai taho Sokoto ya ziyara ba. Je saka ganin su ga sunan buɗuɗuɗu, budare da 'yan mata da wane ne suna tahowa nan wurin ziyara. Kasawa ce ta ƙarshe. Ka yi aure baka zo nan ka yi ziyara. Ga munan cikin gari muna ta auren raki ba mu zo ba. Eh? Ka gani, to in sun ka zo kuma ba zuwan adda matsala ba, abubuwan da suke yi. Sai sanu sun kare, sai a ba mu sanu. Shehu ka ba da shanu? Wai shanu sun kare, Shehu ya ba su shanu. Kuma shehun nan ya mutu fa. Ko bai mutu ba? To ko yana da rai, in dai ba yaƙi an kai an ka samu ganima ba, ina ya ga shanun da zai baka? Kaga me a hukuncin roƙon mamaci? Kafirci ne. Annabi sallallahu alaihi wasallama cikin hadisi sahihi yake addu'a ƙarshen rayuwarsa, gab da Allah ya karɓi rayuwarsa, don ya san za ta faru. Yake addu'a don ta zama jan kunne ga al'ummarsa. Yace, "Allahumma la taj'al qabri wathanan yu'badu." Ya Allah, kakka sanya kabari na ya zan gunkin da ake bauta ma. Ashe kenan duk mai zuwa inda kabarin wani, ko da annabi ne sallallahu alaihi wasallama, kana neman biyan buƙata ga shi mai kabarin nan, to ka mai da kabarin nan gunki wanda ake bauta. Shi yasa kaga kabarin wa yafi ko na kowa daraja? Na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To can da yake suna kula da aqida, duk wanda ya zo Makka ya gani, ai malamai an kasa inda kabarin da askarawa. Malamai su yi ma nasiha, askari shi ko ya kore ka. Malamai, haji imshi, imshi, hada la yahilla, hada la, hada haram, haram, haram. Ƙarshe ma an ka zo da zon ka tun da akwai 'yan taurin kai, mutanen Iraki da mutanen 'yan Shi'an nan dai ko su da ba su jin magana, sun mai da bautar kabari ɓangare da cikin ibadarsu. Sai an ka zo an kai shingi ma, don haka in ka kowa ta'addanci ba ko kaiwa ga kabarin. Ina fatar kun fahimta. Don haka matakin da ya kamata a ɗauka kenan kunan Sakkwato. A yi ƙoƙari abubuwan da ake yi waɗanda ba su da kyau ga hubbarin Shehu ɗan, a yi ƙoƙari hukuma ta hana. Waɗanda kuma adda wannan haƙƙi, gwamnatin jihar Sokoto da majalisar mai martaba sarkin musulmi, su adda haƙƙi. To Allah ya ba su iko su yi. Wannan kuma ba wulakanci ba ne ga Shehu Usmanu. Mafi yawa in kun ɗauko littattafan Shehu, abubuwan da ake inda kabarinsa ya rubuta da kansa sadda yana rayu cewa ba su da kyau. Shirka ne. Ku ɗauko Nurul Albabi ku gani. Zuba kuɗi ko zuba kaɗa ko zuba tsaba ko zuba wani abu ko tufafi bisa ga kabari, duk Shehu Usman ya ce wannan shirka ne. Eh? To, ya kamata ai su karanta kuma su wa mutane bayani. To Allah ya shirya da mu. To shine wannan ita sai Allah tabaraka wa ta'ala ya ce, "Laqad radiyallahu anil mu'minina," haƙiƙa Allah ya yarda da mu'minan nan, "idh yubayi'unaka," lokacin da suke mubaya'a da kai, tahta shajara, ƙarƙashin itaciyar nan. Mubaya'an nan da an kawa manzon Allah akan cewa in dai kafiran Makka sun kashe Sayyidina Usman, to babu gudu, mun yi mubaya'a da manzon Allah akan cewa babu gudu babu ja da baya, sai mun ɗauko fansa. Fi komi girma? Yarda Allah. Da aljanna da yarda Allah, wanne ne yafi girma? Yarda Allah ta, wa ridwanu minallahi akbaru. Yarda Allah ta fi aljanna girma. Allah ya yarda da kai ya fi ya baka aljanna. Da yawa ai mutum ka ɗauki kyauta ya baka amma ɓaci da rai. To ya sakan maka huska ya nuna ma ya amince ma ya yarda da kai, ya fi duk abin da zai baka. Madalla. To shi yasa Allah ya ce yardarsa ta fi girma bisa ga aljanna. Ina fatar kun fahimta. To sai Allah ya ce mu'minan nan, Allah ya yarda da mu'minan nan, idh yubayi'unaka, lokacin suke mubaya'a da kai, tahta shajara, ƙarƙashin itaciyar nan. Su wane ne mu'minai a nan? Sahabban nan da sun kai mubaya'a da manzon Allah. To in kuna da labari, su nawa ne, mutum nawa ne na halarci wannan mubaya'a cikin sahabbai? Mutum nawa ne? Mutum 400,000. Sahabi 400,000. To duk waɗannan sahabban 400,000 Allah ya shelanta ma duniya tun lokacin nan har a naɗe ƙasa, ga ta nan muna karanta cikin Ƙur'ani cewa Allah ya yarda da su.
Kuma al'adar Ubangiji tabaraka wa ta'ala ta bambanta da tamu mu bayansa. Duk yadda hake shiri da mutum ya taɓa ka, sai ku ɓata. Haka yi ko ba haka yake ba? Duk yadda hake shiri da shi, za ka ga mutum yana goyon bayan ɗan siyasa, amma in yayi mai ba daidai ba sai ya ce yayi da kamfen, ya hita ya koma inda wancan. Al'adar mu kenan. To saɓanin al'adar Ubangiji, shi Allah in yayi yadda da kai, duk abin da za ka yi ta kai bai sake hushi da kai har abada. Shi yasa hadisi ya tabbata cikin Bukhari da wasu littafai cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama lokacin da an ka tafi yaƙin Badar, to sahabban nan da na halarci yaƙin Badar, Allah ya gafarta musu, Allah ya yarda da su. Sai an ka samu ɗaya daga cikinsu ya yi wani abu wanda ba daidai ba, ana kira na Hatib ibn Abi Balta'ata. Hatib ya yi abu wanda in ɗaya daga cikinmu ya yi za a zarge shi da munafunci. Sai ga Hatib ya yi. Annabi ya kira wasu da cikin sahabbansa ya ce za mu tafi mu yaƙi Makka. To Hatib yana cikin waɗanda an ka faɗa mu wannan labarin. Sai Hatib ya rubuta takarda ya tura wa mutanen Makka, saboda yana da dukiyar da ya baro can bai da ɗaukowa ba, cewa manzon Allah na nan tafi, don haka a jaye mai dukiya ta. Shi ba yayi akan munafuci ba. Yau wa zai kare ka in kai haka na a ce kai ba munafiki ba ne? To ga Allah ya kare Hatib. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kare Hatib, ya ce ba munafiki ba ne. To ƙarshe sai Hatib ya tadda wata tsohuwa, ya ba ta takarda ce ta kai Makka ta faɗa musu manzon Allah nan, don haka su jaye mai dukiyarsa. Ya tona asiri ko bai tona ba? Sai Jibril ya zo ya faɗa manzon Allah. Nan take manzon Allah ya tadda Sayyidina Ali cewa su yi sauri, wuri kaza akwai tsohuwa tana saman raƙuma, akwai takarda ta, su amsu takarda kuma su dawo da tsohuwar. Kuma wurin da annabi ya ce can sun ka cimma tsohuwar. Sun ka tambaye ta kawo takarda, ta ce babu takarda. Sun kai lalle ko ki kawo takarda ko mu miki tsirara. Amma annabi ya ce mana akwai takarda tare da ke, lalle akwai. Ashe tsohuwa can cikin tsorayenta ta sa takardar. Don haka in za ka cajin mutum kana tunanin tsoraye can da ta gaza su yi matsayinci, ta ce kuza, sai ta zaro takardar sai ta ba su, sai sun ka dawo da ita. An ka zo an ka ba manzon Allah takarda, an ka karanta ga abin da Haɗib ya yi. Sai an kira Haɗib nan take, an ka ce ka gane ashe munafiki ne, munafiki muke zaune tare da shi ba mu sani ba. An kira Haɗib, Haɗib ya ce Haɗib me ɗauke ka kai wannan? Ya ce wallahi manzon Allah ba don zaɓen kafirci akan musulunci ba, dukiya gare ni ina son su jaye min dukiya ta ce kawai. Umar ya taso jiki na makarkata, da ni a dare udka hadal munafiq ya Rasulullah, bari in sare wayan munafikin Allah ya manzo Allah. Manzo Allah ya ce Umar innahu shahida badaran, ya halarci Badar. Wa ma yudrika la'alla Allah ta'ala ala ahli badarin fa qala if'alu ma shi'tum qad ghafartu lakum. Me ya sanar da kai cewa Allah ya yi tsinkaya akan mutanen da na halarci, ya ce duk abin da za ku yi na ɓanna ku te ku yi, na gafarta muku. To al'ada Allah kenan. In yayi yadda da kai, duk abin da za ka yi na ɓanna wannan ruwanka, yaddan nan tana nan, ba abin da zai gusar da ita. To Allah ya ce ya yadda da su, su 400,000. Daga cikinsu akwai Abubakar, akwai Umar, akwai Uthmanu, akwai Ali, akwai wani, akwai wani, har su 400,000. Duk Allah ya ce ya yadda da su. Yanzu wani ya zo ya ce mana kuma kafirai ne, munafukai ne, fasikai ne, kaza ne, magana ce za mu saurare ko ta Allah? Kai sakare, jayi ba mori. In ba son haka mai mawa da manka dubora ba. Ina fatar kun fahimta. To shine tabaraka wa ta'ala ya ce a haƙiƙa Allah ya yadda da mu'minan nan lokacin da suke mubaya'a da kai, kai manzon Allah, ƙarƙashin itaciyan nan. Don mi da Allah ya yadda da su? Yace fa'alim ma fi qulubi, Allah ya san abin da ke cikin zukatansu na imani ko na kafirci. Na imani, ya san waɗannan mutanen kirki ne, da gaske suke yi. Don haka shi yasa ya jefa musu yaddarsa. Fa anzala sakinata alayhim, sai Allah ya saukar da natsuwa a kansu. Wa athabahum, bayan da can hankali ya tashi dangane da magana da shedan ya jefa cewa an kashe Usmanu, daga baya sai Allah ya jefa musu natsuwa. Kaga me jawo natsuwar? Mubayi'an nan da sun kai in dai an kashe shi yanzu kam lalle babu gudu babu sai mun tai mun yaki mutanen Makka. Fa anzala sakinata alayhim, sai Allah ya saukar da natsuwa a kansu. Wa athabahum, kuma ya saka musu fatahan qariba, da wani budi wanda an makusanci, wanda ba da dadewa ba. Wane budi? Kaga fatahu Makka kenan ko? Wa maganima kathiratan, da kuma ganimomi masu yawa, ya akhuduna, hada sun ka karbo ta.
An ka tai an ka ci Makka, an ka samu ganimomi. Bayan an ci Makka, an ka tai an ka yaƙin Hunain, an ka samu ganima, an ka yaƙin Ɗa'ifa, an ka samu ganima. Duk lokaci guda an ka yi waɗannan yaƙuƙa, duk sun ka samu ganimomi masu yawa. Kuma cin Makka shi aka karaya ga duk wani gari na kafirci da baki zan da dama ita an jagoran kafirai. To ran da an ka ce manzon Allah ya buɗe Makka, saura duk jikinsu ya mutu. Daga waɗanda ke yin saranda sai waɗanda aka za su sauƙi a ce su. Ina fatar kun fahimta. Sai Allah ya ce wa kana Allahu azizan hakima, Allah ya kasance mabuwayi kuma mai hikima. To kun ji wannan ayar ko? Sai ni bijiro wannan ayar cikin ayoyi masu nuna darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ku fidda me ina darajar manzon Allah ta fito cikin waɗannan ayoyin guda biyu? Ina darajar manzon Allah ta fito? Mubaya'ar da sun kai da manzon Allah ai sun ka samu yadda. To yanzu ku faɗa min duk duniya wane ne in ka yi mubaya'a da shi Allah ka yadda da kai? Kaka samu yadda Allah. To amma ga su sababbiyan mubaya'a da manzon Allah sun samu yadda Allah. Don haka manzon Allah ya kai mai daraja wurin Allah ko bai kai ba? Mubaya'a da shi ɗaya Allah ya yadda da wa'in sun kai mubaya'a. Ya kai ko bai kai ba? Wannan ayat tana cikin ayoyin da ke nuna irin darajar manzon Allah wurin Allah tabaraka wa ta'ala. Yanzu wafi kowa girma Najeriya, Muhammadu Buhari. In ka zo ka yi mubaya'a da Muhammadu Buhari, lada nawa za ka samu? Ko guda, ko biyar ba ka samu. Ba ka samu ga Allah, ba ka samu gare shi. Inda ma ko baka samu wurin Allah ba, shi yana samu abin da ya baka. To shi babu ruwa ne da nashi. Eh? Su wane ne nashi? Mu ne gane nan. In ka ce a ƙidan ya mutum 10 na Buhari Najeriya, Bello ya ba zai shigo cikinsu. Amma ya kamar bai san mu ba. Don haka mu ko yanzu mun yi kamar ba mu san shi ba. Haka ne ko ba haka ba ne? To Allah ya shirya da mu. To kaga wannan ya ishi manzon Allah daraja. Yi mai mubaya'a ɗai ya jawo ma mutane zai yawa yadda Allah, sun samu yadda Allah. Don hakan ga wanda Allah ke yadda da mutane saboda an yi mai mubaya'a, wannan ƙaramin mutum ne wurin Allah, to mai daraja ne. To Allah, wannan ayan na nuna mana darajar manzon Allah. Sai ka ce gaba gare mu zaka zuwa kuma ka gunduma mu manzon Allah zagi. Don Allah ka biɗi zaman lafiya da mu? Fi sabilillahi. Ke gwamnati, don Allah, wanda ya zo, wanda adda wannan, wannan yana cikin matsayin manzon Allah gare mu fa. To sai wani ya zo ya ce gaba gare mu zai zuwa kuma garin mu ya gunduma mai zagi. Don Allah ke gwamnati, wannan mai zagin manzon Allah gaba gare ya biɗi zaman lafiya? Shi yasa nace dole sai gwamnati ta shigo. Haka jami'an tsaro su ma, inda duk an ka samu harba su ake kira ba. Ku jami'an tsaro, duk wanda ya zo, kun ji wata da cikin darajojin manzon Allah mu a wurin mu. Yanzu wanda adda wannan daraja wurin Allah, ba wurin mu ba, ba mu na bashi daraja mu mabiyansa, ba mu na bashi ba. Ubangijinsa, ubangijin mu, ubangijin shi ya bashi wannan daraja. Darajar manzon Allah ba mu mutane mun ka bashi ba, Allah ya bashi. To yanzu wanda adda wannan daraja, sai wani arne ya zo ya ce kuma cikin garinmu, gaba gare mu zai zagi nai. Tsakaninku da Allah, jami'an tsaro, wannan mutum mai zagin manzon Allah gaba gare ya biɗi zaman lafiya? Duk abin da ya faru wa jawo. To shi yasa nace dole sai jami'an tsaro, shi yasa ne kwafin takardar zuwa gare su. Duk inda kun ka ga rikici tsakanin musulmi da Kirista, ku zo ku bincika, Kirista ya yi tsokana. Kun ba wani abu suka yi ba, saboda sun san mu ba mu wasa da addininmu, ba mu wasa da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da zai mutuncin manzon Allah ba mu wasa da shi. Sai su zo su ko babu abin da an na wasa gare illa manzon Allah. Ai Muhammadu yayi kaza, Muhammadu yayi kaza. To mu ko babu, muna hankurin komi banda wannan. Sai rikici ya tashi. Don Allah wa ummul haba'isu? Duk abin da ya faru su ya kamata a yi holding responsible. To amma kuma saboda rashin adalci sai a zo musulmi 'yan ta'adda ne, musulmi 'yan tashin hankali ne, musulmi dabbobi ne, hamajiya, sun yi hamajiya, sun yi barbarism. Komi za ka cewa ce, wallahi zai iya yin rantsuwa ga sau miliyan. Wallahi tallahi, ko zagi manzon Allah ko ya mugunyan magana ga manzon Allah gaba gare sai mun kashe shi. Ba wani abin boyo ba ne. Ba wani abin boyo ba ne, kuma ba ɓoye ga bainar jama'a, kuma in mun kashe shi mu sa mai taya. Kuma bayan mun sa mai taya, kuma wannan gawayin kuma ba mu bari a ɗauka, mu murtsurtsuke shi mu sheƙe ga iska. Wannan irce shi abu hikimar sanin waɗannan abubuwan. Don haka mi ya kamata? Dole sai gwamnati ta shigo. Gwamnati ta yi dokoki masu tsauri game da ɓacin ba annabi ɗaya ba, duk wani annabi.
Kun ba wani hukunci illa hukuncin da Qur'ani da Bible ya shi ya kamata gwamnati ta yi. Da Qur'ani da Bible duk sun yi hukuncin kisa ga wanda ya zagi annabi. Ina fatar kun fahimta. Gobe insha Allah ta'ala zan kawo su duka. Eh? Don haka gwamnati ta yi hukunci na kisa, duk wanda ya zagi annabi ta tabbata a kashe shi. Kuma a tabbatar da an yanke hukuncin. Tun daga sunan Allah ya gafarta mai Sheikh Aminu Daurawa, ya ce an yi ta kai mutane kotu sun zagi manzon Allah, amma ko guda ba a yi wa hukunci ba har yau. To tunda abu ya zan shiriri ta, muna yadda su mai da muna annabi kamar tauba shi, kamar abin wasa. Kaga tunda gwamnati ba ta ɗaukar hukunci, to dole mai rage, dole mu musulmi magoya bayan manzo Allah mu ɗauki hukunci da hannu. In ba a son mu ɗauki hukunci, to gwamnati ta shigo ta sa doka kuma ta tabbatar da ta yanke hukuncin. Ina fatar kun fahimta. To sai aya ta gaba duk da cikin suratul Fatahi, tabaraka wa ta'ala ya ce huwa allazi arsala rasulahu bil huda.
هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله.
Na'am.
وكفى بالله شهيدا.
Tabaraka wa ta'ala ya ce huwa allazi arsala rasulahu, shi Allah shine wanda ya aika manzonsa. Wane manzo? Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Allah shine wanda ya aiko manzonsa bil huda, da shari'a. Da mi? Da shari'a. Wa dinil haqqi, da kuma addini na gaskiya. Wa ya tabbata mana addinin da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi shari'a ne kuma gaskiya ne? Allah ta. Don haka muna da shakku? Wallahi ba mu da ƙwaya azarra na shakku. Don haka in mun bi manzon Allah ido rufe, mun yi wauta, mun yi jahilci, mun yi dabbanci? Ido rufe muke biye da manzon Allah. Kwacce kuma ya taɓa manzon Allah, to wallahi sai dai in ba mu da rai, sai bayan rayuwarmu, ko mu ko shi, dole guda ya mutu. Kun ji? To ya ce shi ne, shi Allah shine wanda ya aiko manzonsa bil huda, da shari'a, wa dinil haqqi, da addini na gaskiya. Don mi da ya aiko shi? Li yuzhirahu ala dini kulli. To kun ji inda ƙiyayya ta samu asali. Kun ji sirrin ƙiyayyar da kafirai ke wa manzon Allah. Domin Allah ya rinjayar da addinin nan da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi, ala dini kulli, akan addini dukkansa. Duk wani addini da kasa ana yi duniya, to Allah ya yi alkawarin sai ya rinjayar da addinin ga na musulunci da manzo Allah ya zo da shi akan duk wani addini. To shi a haushin waɗannan miyagun malamai nasu masu musu kuwaci kuwaci da ƙarairayi cikin coci, shi yasa kaga suna ganin mutane su ɓaɓɓallewa ɗaya suka yau duk duniya ba addinin da ke samun magoya baya ake shiga irin yadda ake shiga musulunci duk wasu ƙasashen duniya da ka sani. Ta Rasha, ba can ne hidikwatar kafirci na duniya ba? Tunda su ko addinin ba su yi Rasha. Rasha communist suke yi, ko addini su ba su yadda da shi ba. America da Ingila mafi yawansu da Kiristoci ne. Akwai Yahudawa. Isra'ila Yahudu ne mafi yawa. Amma su Rasha ko addinin ba su yi, ba su yadda da addini ba sam. To yau ka zo Rasha ka tambaya cikin addinan da akwai duniya wani addini an kafe shiga sari'an, sai a ce ma addinin musulunci. Tafi Ingila, babu addinin yau da ake shiga da gaugawa kamar addinin musulunci. Tafi America, tafi Germany, duk wata ƙasar duniya da ka sani wadda ba ta musulmi ba, ba addinin da yake samun magoya baya ana karɓa ta kamar addinin musulmi. To abin da ke ɓata masu waɗancan karnuka na cikin coci rai kenan. Eh? Shi yasa lokaci lokaci sai su izo mabiyan ku je ku zage shi. Ku zo ku in bancin ma da Allah ya ce a kashe su, annabi ya ce a kashe su, zagi mizayi don wani kare ya zagi manzon Allah sai mito. Amma kun ba za mu ƙyale karnuka suna zagin manzon Allah, sai mun gwada musu cewa mu masoya manzon Allah ne. Ina fatar kun fahimta. To sai Allah ya ce yayi haka ne li yuzhirahu ala dini kulli, domin Allah ya rinjayar da addinin nan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi akan addinai dukkansa. Wa kafa billahi shahida, kuma Allah ya isa shaida. Wa a shaida cewa addinin Muhammadu addini ne na shari'a kuma addinin gaskiya? Allah shi a shaida. To yanzu kun ji, yanzu wanda Allah ya wa wannan shaidar cewa ya zo mana da addini na gaskiya, Allah ya aiko shi da addini, da shari'a da addinin gaskiya. Shin wannan don Allah ya kamata mu yi mai riko sakai na kashi? Wannan ƙaramin mutum ne ko babba a wurin mu? Babban mutum ne. To sai wani ya ce gaba gare mu zai zo ya aibata shi, ya nemi zaman lafiya da mu? A ko alama bai nemi zaman lafiya, ya nemi rigima, kuma wanda in ta tashi ko gwamnati tarayya ba ta iya kashe ta.
Ta gaba dai Suratul Fatahi, can Allah ya ce Muhammadun Rasulullahi.
محمد رسول الله.
Sallallahu alaihi wasallam.
والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم.
Na'am.
تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا.
Na'am.
سيماهم في وجوههم من أثر السجود.
Na'am.
ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه.
Na'am.
يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار.
Na'am.
وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما.
Allahu akbar. Wannan ayar Allah Tabaraka wa ta'ala ya buɗe ta da cewa Muhammadun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Magana ta ƙare. Muhammadun Rasulullahi, Muhammadu manzon Allah ne, in ji wa? In ji Allah Tabaraka wa ta'ala. To menene hikimar shelanta mu duniya cewa Muhammadu manzon Allah ne? Me abin da Allah ya nema ga kowane manzo ko ba annabi Muhammadu ba? Yace wa ma arsalna min rasuli illa liyuta'a bi idnillahi.
وما أرسلنا من رسول إلا ليطاع بإذن الله.
Tabaraka wa ta'ala ya ce ba mu taɓa aiko wani manzo ba sai don a yi mishi da'a da izinin Allah. Ashe kenan hikimar daga cikin hikimar aiko manzo domin a yi mai da'a. Allah ya aiko ɗan saƙo, kowa ya yi banza da shi, to me hikimar aiko shi? Babu. Ashe kenan sanda dukkan ga Allah ya aiko manzo, to bai aiko shi ba sai don a yi mai da'a. To shine nan sai Allah ya ce Muhammadu Rasulullahi, Muhammadu manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama. Me ake nufi? Me Allah Tabaraka wa ta'ala yake nufi da shi faɗa mana cewa Muhammadu manzon Allah ne? Kenan yana faɗa mana manzonsa ne, don haka al'ada kowane manzo a yi mai da'a. Abinda an ka nema ga kowaɗanne mai al'umma su yi da'a ga manzon da Allah Tabaraka wa ta'ala ya aiko musu. Ashe kenan wannan ayar tana daga cikin ayoyin da Allah ya wajabta muna biyar manzon Allah sallallahu alaihi, don Allah ya bashi shaidar cewa manzonsa da shi ya aiko shi. Ina fatar kun fahimta. To yanzu manzon Allah wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya aiko, kuma mun yadda da Allah, mun yadda da shi manzon, mun yadda da cewa manzo ne da wurin Allah, kace gaba gare mu cikin garin mu zaka zo ka zage shi ko ka aibata shi, ka nemi rigima ko ka nemi zaman lafiya? Ka nemi rigima. Ina fatar kun fahimta. Bayan wannan sai mu ƙetara Suratul Hujurati. Tabaraka wa ta'ala ya buɗe ta, ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha.
يا أيها الذين آمنوا.
La tuqaddimu bayna yaday Allahi.
أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله.
Na'am.
واتقوا الله.
Na'am.
إن الله سميع عليم.
To wannan sura Allah Tabaraka wa ta'ala yana karantar da ladubba musamman na tsakaninmu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, don Allah kowa ya kashe kunne ya ji abin da Allah ya ce. Tabaraka wa ta'ala ya kira ga mu'minnai. Ina fatar dai nan duk mu'minnai ne. To Allah ka tabbatar da mu akan imani. Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda sun kai imani, kamar mun ce na'am ya Ubangiji. Yace ga sako, ga umarni, la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasuli, kakku kuskura ku gabata gaban Allah da manzonsa. Kada ku shiga gaba ga Allah da manzonsa. Yaya ake shiga gaban Allah? Ka aikata aiki wanda babu umarnin Allah da manzonsa ciki. Ina fatar kun fahimta. Kamar Allah da cewa ku tsaye da kafafunku ga abin da Allah da manzon sun ka ba ku umarni kawai. Kar ku yadda ku ƙetar duk abin da babu umarnin Allah, babu umarnin manzon Allah, kar ku yadda ku faɗe shi in na magana ne, kar ku yadda ku aikata shi in na aikatawa ne. To kaga magana ta ƙare nan ma.
Yanzu duk Allah ya tara rayuwarmu gaba ɗai, ya ce mu tsaya sau da ƙafa mu kwaikwayi manzon Allah, sai abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kan mu yadda mu faɗi wata magana, kan mu yadda mu ƙudurta wani ƙuduri, kan mu yadda mu aikata wani aiki, ko na ibada ne, ko na mu'amala ne, ko na menene, wanda babu umarnin manzon Allah gare shi. Shikenan, ashe kamar Allah Tabaraka wa ta'ala ya ɗaure mu gaba ɗaya da manzon Allah. Wa an ka ce mai koyi da shi? Jiya na karanto muku aya. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun. Ba mu yi ta ba jiya? To kaga ita ma wannan irin waccan ce. La tuqaddimu, kada ku gabata, bayna yaday Allahi wa rasuli, gaban Allah da manzonsa. Kar ku shiga gaban Allah da manzonsa. Ma'anar shiga gaban Allah da manzonsa, aikata aiki wanda babu umarnin Allah, babu umarnin manzon Allah. Shi yasa Allah shi rahama ga babban malami na musulunci, Abu Muhammad Abdullahi ibn Abi Zaid al-Qairawani, mai risala. Cikin babin imani, babin abin da ya kamata musulmi su kudurta, ya ce innahu la yakmulu qawlul imani illa bil amali, wala qawlun wa amalun illa bi niyyatin, wala qawlun wa amalun wa niyyatun illa bi madha? Illa bi muwafaqati sunna. Maganar imani, mecece maganar imani? La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Maganar imani ba ta cika sai da aiki. To in ka ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, to kuma aikin ka yayi daidai da la ilaha illa Muhammadu Rasul. Ka ce la ilaha illallah, sai mun gane ka ɗakin gumaka kana sujuda ga gunki. Har yanzu la ilaha illallah na nan? Kaga babu. Don hakan ga la yakmalu qaulul imani illa bil amali, wala qaulun wa amalun. Haka da maganar imani da aikin imani ba su cika illa bi niyyatin, sai da niyya mai kyau. Dole sai da ikhlasi, sai da niyya mai kyau. Me ya manufarka na maganar nan da ka faɗi? Me manufarka aikin nan da ka aikata na imani? Kayi don Allah ko kayi don neman yabon mutane? In kayi don Allah, to aikin ka yayi kyau. In kayi don wani ya yabe ka ko ya baka wani abu ko ka samu girma, to kaga aikin ka ya zan null and void. Allah ya tsare mu. Shine ma'anar wala qaulun wa amalun illa bi niyyatin, sai da niyya mai kyau. Sai ya ce wala qaulun wa amalun wa niyyatun, zancen imani da aikin imani da niyya mai kyau duk ba su kyautata illa bi muwafaqatis sunna, sai sun yi daidai da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abin nan da ka faɗi, abin nan da ka aikata, abin nan da ka ƙudurta na imani, shin yayi daidai da karantar manzon Allah ko kai kirkiro abin ko wani shehi ka bi? In yayi daidai da manzon Allah, aikin ka yayi kyawu. In ko bai daidai da manzon, kakka ko ce kai ibada. Allah bai amsa ibada duk ibadar da ba ga manzon Allah an ka samu ta ba, ba ruwan Allah da ita. Shi a hikima aiko shin da yayi. Inda Allah Tabaraka wa ta'ala yana son kowa yadda ya ga dama, sai ya je mana kwafi na Qur'ani, kowa ni a je min nawa, kai a baka naka, kai a baka naka. Amma Allah bai ba mu Qur'anin nan ba, sai ya aiko shi ta hannun Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To aiko addini ta hannun Annabi ishara ce cewa addinin nan Allah ba zai karɓe shi ba sai kai wa da Annabi ya karantar. Ina fatar kun fahimta. To yanzu jama'a, wanda Allah ya ɗaure mu gare shi ya ce kar mu yadda mu aikata komi, kan mu yadda mu faɗi kowace irin magana, kan mu yadda mu ƙudurta duk abin da ake ƙudurtawa sai tare da wanda ya karantar da mu. Wannan ƙaramin mutum ne wurin Allah? Ba ƙarami ba ne, yana da daraja ko? To Allah ya ƙara mishi daraja. Ta gaba ya ce ya ayyuhal ladhina amanu la tarfa'u aswatakum.
يا أيها الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي ولا تجهروا له بالقول.
Na'am.
ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض أن تحبط أعمالكم وأنتم لا تشعرون.
Sai Allah ya sake kiran mu'minnai, da yau ranar mu'minnai ce, ya ce ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku wayanda sun kai imani, kamar mun ce na'am ya Allah. Sai ya ce la tarfa'u aswatakum, kada ku daga saututtukan ku fauqa sautin nabi, saman sautin annabi sallallahu alaihi wasallam. In kuna magana da annabi, kada ka yadda ka yi tsawa, kakka yadda sautin ka ya fita shi bisa ga na manzon Allah. Ladabin zama tare da manzon Allah, magana ho wannan magana wannan sai da Allah ya muna cire ne yadda za mu yi magana tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan girmama ne ko wulakantawa? To me ya same mu da ba za mu girmama wanda Allah ya girmama ba?
Sannan ya za a yi Allah ya girmama mutum, sannan ka zo ka wulakanta shi kuma ka ce ka zauna lafiya da mu? Bai yiwuwa. Shi babu gardama ɗa da uba. Eh? Yace la tarfa'u aswatakum, kada ku daga saututtukanku, fauqa sautin nabi, saman sautin annabi. Kana magana, annabi yana magana, amma sautin ka ya fi tashi bisa ga na manzon Allah, ka halaka. Shi amma ma'anar ayat. Wala tajharu lahu bil qawli, kuma kada ku bayyana mai magana, ka jahar ba'dukum li ba'd, irin bayyana wa sashin ku ga sashi. Mun yi irin ta jiya ko? In kuna magana da annabi sallallahu alaihi, kada ku zo kuna mai magana irin yadda sashin kuka wa sashi, kamar yadda kake wa abokinka ko makwabcinka magana. Darajar manzon Allah, Allah ya nuna tafi haka nan. Za a yi magana da manzon Allah cikin girmamawa, cikin mutuntawa da ladabi. Wannan don mi? Saboda girmamawa. Don mi da Allah tabaraka wa ta'ala ya ce kama daga saututtukan mu saman sautin annabi? Yace an tahbata a'malukum, domin gudun kada ayyukan ku su ɓaci, wa antum la tash'uruna, alhali ba ku da masaniya. Ashe kenan daidai da magana, duk mai daga sautinsa saman manzon Allah, ko mai zuwa wurin manzon Allah yana daga sauti yana kawattai, to wannan yana iya kaiwa ga bacin ayyuka. Me ke bata aiki? Ridda. Yana iya kaiwa ga ridda. Jama'a, daga murya saman ta manzon Allah sallallahu alaihi, ko daga murya wurin manzon Allah yana kaiwa ga ridda. Ina ga zagi ne, ina ga aibata shi, ina ga faɗin mugunyan magana game da shi. Eh, har wani ya ce wai mu zo mu yi hankuri. Wannan ba hankuri ba ne, ka ce dai mu zo mu lalace. Duk wanda an ka zagi manzon Allah ko an ka faɗa manzon Allah mugunyan magana gaba gare shi yayi shiru yayi, ba hankuri aka ce, lalaci ake kira ne. Allah ya tsare mu daga wannan lalacin. Ta gaba ya ce innal ladhina yaghudduna aswatahum inda rasulillahi.
الذين يغضون أصواتهم عند رسول الله أولئك الذين امتحن الله قلوبهم للتقوى.
Nahum, na'am.
لهم مغفرة وأجر عظيم.
Sai ladabi na gaba dai wanda ya shafi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce innal ladhina yaghudduna aswatahum, lalle waɗannan da ke runtsa saututtukan su. Me ya runtsa sauti? Idanu mun ka san ana runtsewa ko? To dan aya ga ta nuna har da sauti ana runtse. Me ya runtse sauti? Sassabta sautin su. Waɗannan da ke runtsa saututtukansu inda Rasulillahi, wurin manzon Allah, in suna inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suna da sassabtar da sautin su, ulaika alladhina imtahana Allahu qulubahum littaqwa, waɗannan su ne waɗanda Allah ya jarabci zukatansu da tsoro nai da taqwa. Allah ka jarabce mu da taqwa. To ka diba, ka sassabtar da sautin ka ɗaya fa wurin manzon Allah, Allah ya ce za a rubuta ka cikin muttaki. To ba nan ta tsaya ba, ya ce lahum magfiratun, gafara ta tabbatar musu daga zunubansu, wa ajrun azimin, da sakamako mai girma. Runce sauti ɗaya wurin manzon Allah fa. Shi yasa hadisi ya tabbata, zamanin khalifancin Sayyidina Umar dan Khattabi, yana zaune cikin masallacin manzon Allah, sai rigima ta kicime tsakanin wasu mutum biyu nan cikin masallaci. Sai yayi isharar ce a zo mai da su masu rigiman nan, sun daga saututtukan cikin masallacin Annabi, ba kabarin sa da nan cikin masallacin ba, kaga ba su yi ladabi ba. Duk abin da an ka nema kuwa manzon Allah sanda yana da rai, martabar manzon Allah tana nan hayyan wa mayitan. Eh, sai sun ka zo cikin masallacin Annabi suna rigima, suna daga sauti. Umar ya ce a zo da su. An ka zo da su, ya ce ‘yan wani gari kuke? Sun ka ce ‘yan gari kaza. Da ce kun yi arziki, da ‘yan Madina kuke da na zane muku jiki. Ku daga sauti cikin masallacin manzon Allah, ba ku ji abin da Allah ya ce ba? Kada ku daga sauti inda manzon Allah. Inda ‘yan Madina kuke da na zane ba, amma tun da ƙauya kuke to kar ku sake. Ba ƙauye yana da uzuri. Ba ƙauye baya da hankali, baya da ilimi, baya da imani mafi yawa. Eh, eh, sai yan kaɗan. Al'arabu ashaddu kufran wa nifaqan wa ajdaru alla ya'lamu hududa ma anzalallahu ala rasulihi. Ka gani, ga munafunci, ga jahilci, ga hauka. Wani wuri ya ce musu aktharum la yaqiluna. Da kuna da uzuri tun da ƙauyawa kuke, amma har ku sake. Shikenan. To yanzu ku diba mutumin da Allah ya hana daidai da daga sauti, an hana ayi inda yake. Ba daga sauti da mugunya, komi kyawun ta, kada ka ɗauka sauti inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Shi yasa in kun zo Madina, ku kalli malaman nan da ke wa'azi cikin masallacin Madina, ku kalli yadda suke yi. Ai sannu sannu suke yi, ba a daga sauti. Yana cikin ladubban girmamawa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ta gaba yace innal ladhina yunadunaka min wara'il hujurati.
إن الذين ينادونك من وراء الحجرات أكثرهم لا يعقلون.
Na'am, walau annahum sabaru.
ولو أنهم صبروا حتى تخرج إليهم لكان خيرا لهم.
Na'am.
والله غفور رحيم.
To bayan an gama kawo muna ladubba na magana in muna tare da manzon Allah, kada in muna magana da shi muryar mu ta sama ga tashi ko? Sannan ko da ba da shi muka, in dai muna magana wurin manzon Allah, kada mu daga sauti, mu runtsa saututtukan mu. Wannan saboda me? Saboda girmamawa da mutuntawa da ladabi wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan kuma sai Allah ya ce innal ladhina yunadunaka, lalle waɗannan da ke kiranka ya Rasulullahi min wara'il hujurat, bayan ɗakunan matanka, sai ya ce aktharuhum, yawa yawan su, la yaqiluna, basu da hankali, basu hankalta. Yau da yawan su basu da hankali. Su wane ne? An ka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gama zaman da yake yi waje, ya shiga gida kenan, sai ga wasu larabawan ƙauye sun zo. Da sun ka zo, ina annabi? An ka ce manzon Allah yana cikin gida. Maimakon su zo ƙofar gida su yi sallama, sun hukuma bayan gida suna kiran manzo, ya Muhammad ukhruj ilaina, ya Muhammad hito ga ƙauyawa. To sai zuciyar manzon Allah ta soso, bai ji daɗin abin ba. Sai Allah ya sauko mai wannan aya a bashi hankuri. Sai Allah ya ce innal ladhina yunadunaka min wara'il hujurati, waɗannan da ke kiranka bayan gida, bayan ɗakunan matanka, sun zo bayan ɗakunan mata suna bugun ɗakunan suna kiran Muhammadu, ga mu mun zo da kawai muke, to ga mu muna da magana. Sai Allah ya ce aktharuhum, da yawan su, la yaqiluna, ba su yin aikin hankali, ba su da hankali. Allah ya ce walau annahum sabaru, da a ce sun yi hankuri, hatta ta kharujа ilai, haka fito zuwa gare su, lakana khairan lahum, da ya kasance mafi alheri gare su. Bai kamata su yi ma wannan kira na mafarauta ba, darajar ka ta wuce nan. In ji wa? In ji Allah tabaraka wa ta'ala. Wannan duka me Allah ke nuna mana? Darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, girman manzon Allah, mutuncin manzon Allah wuri ne shi ubangiji. To ubangijin manzon Allah ya girmama shi, mu bayan Allah mi zai hana mu girmama shi? Wanda ya ce ya wulakanta shi gaba gare mu, ya bi rigima ko ya bi zaman lafiya? Ya bi rigima mai girma, kuma wadda za ta cin rayuwa ta yi. Ina fatar kun fahimta. Sai Allah ya ce wallahu gafurur rahim, don laihi sun yi laifi, amma kuma Allah mai gafara ne mai jin ƙai. Duk inda ka ji gafara to laifi ya tabbata. Ina fatar kun fahimta. Kaga wannan duk dai Allah yana nuna mana irin girma da martaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a wurinsa. Ta gaba Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in.
يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين.
Na'am. Na'am, wa'lamu.
واعلموا أن فيكم رسول الله.
Na'am.
لو يطيعكم في كثير من الأمر لعنتم.
Na'am.
ولكن الله حبب إليكم الإيمان وزينه في قلوبكم.
Na'am.
وكره إليكم الكفر والفسوق والعصيان.
Na'am.
أولئك هم الراشدون.
Fadlan min Allah wa ni'ma.
فضلا من الله ونعمة.
Na'am.
والله عليم حكيم.
Allahu akbar. Tabaraka wa ta'ala yayi kira dai yau dai ranar mu'minnai ce ko? Yace ya ayyuhal ladhina amanu, Allah ka sanya mu cikin mu'minnai, ka raya mu muna mu'minnai, ka tayar da mu gobe kiyama tare da mu'minnai. Yace ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku wayanda sun kai imani, in ja'akum fasiqun binaba'in, in fasiki ya zo muku da wani labari mai tayar da hankali, Fatabayyanu, ku tai ku yi bincike. Kaga ashe kenan ya ku jama'a, tun al'amari bai lalace irin yau, tun babu social media. Social media ta rikita duniya. Yaro ɗan ƙarami ka tahiya ya roƙi uwa te ko uba ne ya bashi sadakar 2,000, sai ya taya sau waya. Ana samun wayar 2,000 ko babu? Akwai. Sai ya taya da 2,000 ya sau waya. In ya sau wayar 2,000, ya samu 300 ya sai data. Akwai data da 300? Eh, hatta naira 50 akwai ko? To sai ya samu naira 100 ya sai data. Shikenan sai ya buɗe account na Facebook. Yaro ne, kila ka iskan ma ko ɗan firamare ko ɗan jiniya sakandare. Me ya sani? Komi bai sani ba, ko duniyar bai sani balle addini. To kuma shi zai rubutu. Wani malami na yin nasiha sai kaga ya rubuta ƙarya yake, ilimin ka ilimin banza. Kuma malamin nan yayi jika da shi fa, ko ga shekaru, a aji ilimi gefe, ko ga shekaru malamin nan ya girme ubansa, amma bai jin ciwon gunduma malamin nan zagi. Me dalili? Malamin ba dan ƙungiyar su ba ne, ko ba dan ɗariƙar su ba ne, ko ba dan mazhabar su ba ne, ko ba ma dan jam'iyyar siyasar su ba ne. Jam'iyyar siyasa ma yau ta kai a zage ka in an ka samu bambancin siyasa. Siyasa cikin me take? Siyasar demokuraɗiyya kafirci. In ba lalura ba, me kai musulmi ga demokuraɗiyya? Sai lalura. Demokuraɗiyya gare mu mu musulmi matsayin mushe ce. In ka ga musulmi na cin mushe, sai akan lalura. Babu yadda za mu yi, ba hanyar da za a bi a kai ga shugabanci sai da demokuraɗiyya. Ba za mu ce mu mun fitar da hannuwanmu wadda 'yan shi'a sun kai ba, kafin yau zo su mulke mu. A'a, za mu shiga haka nan mushin na a ci shi tare da mu. Allah ya sani lalura ce, matsayin masu jin yunwa muke, sun samu mushe. Ran da duk mun ka wadatu da gare shi, ku sa ido ku yi kallo yadda za mu jifa da shi. Ran da Allah ya ƙarfafa imanin mu, mun ka tashi mun ka yi jihadi, sai mu kawar da demokuraɗiyya, mu assasa alƙur'ani da sunna. In kai mana magana demokuraɗiyya, mu sa a kashe ka, hukuncin kisa. Ina fatar kun fahimta. Amma yanzu lalura ce, demokuraɗiyya ba halal bace. Duk wanda kuma haka yana demokuraɗiyya, yana yanta ne akan lalura, Allah babin darura da babu gara kaɗan. Ina fatar kun fahimta. To shine sai da yanzu ka gani social media. Sannan mutum na iya zuwa in zai buɗe account, maimakon ya buɗe da sunansa, sai ya buɗe da sunan wani. Yanzu ga ni nan Bello Bello Aliyu Yabo, ko Mallam Bello Yabo, ko Sheikh Bello Yabo, ko da awar Bello, ga sunan ga Facebook. Wallahi ba wai ni ba, wallahi ban ma san su wane ne ke operating na waɗannan accounts din ba. Kuma nasa a yi bincike, ya bincike, har yau ba a gano su wane ne ba. Sai daga baya dai abin da suke turawa mun ka gano akwai waɗanda 'yan shi'a na buɗe. Don Allah, mai alaƙa Bello Yabo da 'yan shi'a? Ko hanya bata haɗa mu ba. Hanya wagga bata haɗa mu da 'yan shi'a ba. To in bancin iya shege, don mi ɗan shi'a zai buɗe account na Facebook da sunan Bello Yabo? Baka buɗe da sunan Zakzaki ko Muhammadu Turi, su ne malamanku. Bello Yabo ahli sunna ne, to me ga haɗa shi da 'yan shi'a? Don haka in ɗan shi'a ya buɗe account na Facebook da sunan Bello Yabo, don Allah, da manufa ta alheri ko ta sharri ya buɗa? Ta sharri. Sai ya zo ya yi rubutu, in ya yi rubutu sai ya ga mutane na ta shigowa ana ta zagi, Bello Yabo ya ce kaza, Bello Yabo. Alhali in kana da hankali kai kasa wannan ba magana Bello Yabo bace, don wannan aƙida ce ta shi'a tsagaronta. Wata rana wani ɗan shi'a ya taɓa rubutu ga account mai suna na Mallam Bello Yabo, shi ne suna account ɗin. Sai ya yi rubutu. Akwai wani ɗaya daga cikin manyan malamanmu na izala na ƙasa, ya rasu yanzu, Allah ya gafarta mishi. Sai zuciya ta yi ta rufe kawai, sai ya zo cikin comment sai yawa Bello Yabo kaca-kaca. Ya tsammanin ni ne. Ya ce to ai ga abin da ake gudu nan wurin zafi har mutum ya ɗebi aƙidar shi'a kaza, to gashi nan yanzu ka koma ɗan shi'a ka ya sai da ya gama surutai nai. To ni da ba Facebook na kai ba, ruwana da Facebook. Ran da na gano Facebook da sharrin sa ya fi alherin sa yawa, gaba ɗaya nisa an ka cire min shi ga wayata, ni ban da shi. Don haka ban ma shiga Facebook. Ina fatar kun fahimta. Sai wani ɗan uwa nan da muke tare da shi sai ya ga rubutun kuma ya ga comment ɗin wannan malamin. Sai ya bi ta inbox ɗin malamin sai ya faɗa mai, akara makalla, wannan fa ba Bello Yabo ba ne, 'yan shi'a ne suka buɗe account ɗin. Ya ce subhanallahi. Kuma gashi ya caccaɓa maganganu.
Kuma malamin mu ne. Maimakon ma ya bugo mini ya kai faɗi waɗanga maga ya jiya. Shikenan sai ya zo ɗaya sai ya caɓa nashi shi ko. Bai sai 'yan Shi'a ne sun kai rubutun ba. Sai ya ce to in ji mallam bai gani ba, ya ce to ina tsammanin kan bai gani tun da ba ya ya ce to Allah ya kai mana addu'a, Allah ya sa mallam bai gani ba. Wai Allah ya sa ban ya ce to ai ko bai gani ba zan gaya mishi. Ya ce kawa Allah kada ka gaya mai. In dai bai gani ba. Don Allah in bai gani ba kada ka gaya mishi. Ya ce to ai ko ban gaya mai ba ga ta mallam tun da abin da ya bi duniya wani zai gaya mai. Ya ce to don Allah ka iskan mishi ka bashi hankuri ka ce don Allah na ya kuskure ya yafe mini. To ka gani. To inda an bi matakin da Allah ya sa cikin wannan aya, kaga wannan nadama ba za ta faru ba. Shi yasa sai kun yi hattara da Facebook. Ina fatar kun fahimta. Ba ma Facebook, social media generally ta rikita duniya ya ku musulmi. Mafi yawa maki ɗan abu ya taso, yanzu misali abu ya shafi Bello Yabo. Masoya Bello Yabo za su shigo, maƙiya Bello Yabo kuma za su shigo. Maƙi mai ake tsammanin yayi? Sharri. To shi yasa dole sai an tsaya tantancewa. Shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ya ku waɗanda sun kai imani, in ja'akum fasiqun binaba'in, in fasiki ya zo muku da labari, fatabayyanu, ku te ku yi bincike kafin ku hau ku yi commenting ko kuma ku yi abin nan, ku abka, ku te ku bincika ku gano gaskiyar labarin daga ƙaryarsa. Don mi da Allah ya ce a bincika? An tusibu qauman bi jahalatin, domin gudun kar ku samar da wasu mutane akan rashin sani. Fatusbihu, fatusbihu nan ba ku waye gari ba, asbaha bi ma'ana sara, fatusiru. Ina fatar kun fahimta. Fatusbihu ala ma fa'altum nadimina, sai ku kasance kuna masu nadama akan abin da, kamar irin nadama ga da wannan malami namu yayi. Ya ce ya ga an rubuta da sunan Bello Yabo, ya yi tsammanin ni ne, bai bincika ba, sai ya yi nahi caɓi. Sai ya dawo nadama, don Allah a bani hankuri. To kaga sannan inda ya ɗauki wayata ya bugo mini, yaya kace kaza, don me da kace kaza, sai ya ce ba ni ba, ni ban kusa an rubuta, shikenan ya huta. Don haka ya ku bayan Allah, ku zanka tsaya kuna bincike. Kar ku dogara da social media, kar ku dogara da 'yan jarida. Waɗannan 'yan jarida kun gani da yawansu mutanen banza ne. Shi yasa ka gani babu ruwana da fir da 'yan jarida. Abinda kaka faɗi daban, abinda za su yi suwa daban. Kuma ba wai kuskure ne suke ba, mafiya da gangan suke yi. 'Yan jarida suna da ra'ayi. Yanzu misali, cikin 'yan Shi'a akwai 'yan jarida. Akwai 'yan jarida da adda ra'ayin Shi'a ko babu? Don Allah, duk abin da ya shafi a sunna ko ahlus sunna, ɗan jarida Shi'a akwai yadda za a yi adalci wurin reporting? Yana da wahala. Cikin 'yan jarida akwai 'yan ɗariƙu. Sannan akwai 'yan izalu, 'yan izalu. Izalu take ko yaya take? Kowa dai yana da nashi ra'ayi. To yana da wahala abin da ya saba ra'ayin ka iya adalci. Sannan akwai 'yan siyasa, ɗan jarida ne amma mai ra'ayin jam'iyya kaza. To duk abin da ya shafi waccan jam'iyya, duk yadda zai yi suka ga jam'iyya can da jagororinta sai ya yi. Kai kuma sai ka ga ɗan jarida ya rubuta ko ya ba da rahoto, sai ka ce ai ɗan jarida kaza ce, ɗan jarida na annabi ne, yana ƙarya ko baya yi? To don me ɗan jarida zai zama hujja? Ku bari in ba ku misali. Na ba ku misali wancan karo ko? Nace ga ƙarerayen da an kai min, ga waɗanda an kawa Aminu Waziri, ga waɗanda an kawa Atiku Abubakar, ga waɗanda an kawa Babachir. Ko? To bari in ƙaro muku. Kusan 'yan jarida suna ƙarya da 'yan social media. Game da case ɗin Deborah. Deborah nan da ya tsohuwar kafira. Kafira ɗiyar kafirai. Ga case ɗin Deborah, abubuwa sun faru. Yanzu bari in buɗe duka. Ban so in buɗe ba domin abubuwa ne wasu na sirri. To, dole dai wasu sai an ba su. Domin yadda kuke son mu zama rashin wayewa ne. Faɗa ne tsakaninmu da maƙiyanmu. Shin yana yiwuwa kuma ni matsayina na Bello Yabo an amince min, an kira ni, an yi zama da ni, kuma in zo bisa mumbarin na abin da an kayo da ni na sirri kuma in zo in faɗi? Kuma maƙiyancan suna saurarin Bello Yabo ai ko? In ni faɗi yanzu wa'azin nan da na ƙare ba tura za a yi ga social media ba. Yanzu ma yana can live, mutum dubu nawa annan yanzu bai da mu live.
Ko da na ƙare an yi editing, ai an makara. Wasu sun riga sun ɗauka, ya bi duniya. To don Allah, daidai ne abin da an kai sirri da ni kuma in zo nan bisa mumbari in faɗa muku an yi kaza, an yi kaza? In haka nan na yi mi? Na yi wauta. Don haka ba kowace magana ake zuwa bisa mumbari a faɗi ba. To shi yasa game da harkar Deborah, da yawan ku kuna cikin duhu. To maimakon in kuna cikin duhu sai ku nemi ulil amri waɗanda abin ya shafa ku yi bayani, ku saurari bayani, sai kun ka koma ga social media da 'yan jarida kuke karɓar bayanin. Waɗanda 'yan social media kuma ba cikin ulil amri. Sadda an kai zaman ba da su an kai ba. 'Yan jaridun nan sun zo ɗaya sun yi kwabarin addu'a, ana gama addu'a an ka ce su fita. Sadda mun kai zama ba da su an kai ba. Don haka duk abin da za su haɗa muku bai kai abin da mu ne ulul amri, mu an kai zama tare da mu. Ina fatar kun fahimta. Yanzu ga case ɗin Deborah, yanzu kun dai ga bidiyo wanda an kai na kisan Deborah ko? To, na farko, yaya za ku kimanta min mutanen da na halarci kashin Deborah? ‘Yan kaɗan ne ko suna da yawa? Suna da yawa. Ƙwarai koko da yawa ɗan kaɗan? Suna da yawa. To yanzu abu na farko wanda ban so in faɗe shi ba, amma only to make a record straight, mutane da yawa musulmi suna cikin yana. Yanzu abin da su ‘yan uwanta suna ganin an yi laifi, mu gare mu abba laifi ba ne ko? Amma ga ‘yan uwanta an yi laifi ko ba a yi ba? Suna neman jininta ko ba su nema? To yanzu mataki na farko, abin da mutane da yawa sun ka taru sun ka yi, an ka ce an zo kamu, duk cikinsu mutum biyu ɗaya an ka kama. Don Allah, an tausaya ko ba a tausaya ba? Yanzu cikin mutanen nan sun fi mutum 50. Da a ce an kama mutum 50, musiba ba ta yi girma ba gare mu? Sai an ka ce mutum biyu ɗaya an ka kamo. Su ma waɗannan da an ka kamo kuma ku zo ku bincika, an kai su kotu ko ba a kai su kotu ba? An kai su kotu, ba ɗaya daga cikin biyun nan da an ka caza da kisan Deborah. Amma ɗan jarida, abin gana nan, rahoto na nan da ɗan jarida ya bayar zaman da an kai kotu. Ya ce an kamo waɗanda na kashe Deborah saboda alkawarin da gwamna Aminu Waziri ya yi za a kamo su a hukunta su, kuma an gurfanar da su. Wallahi ƙarya ɗan jaridan nan ke yi. Ku zo ku iskan mai ku ce Bello Yabo ya ce ƙarya kake yi. A tambayi dulla, an ce lauya sama da 30 musulmi sun ka halarta wurin kariyar yaran ko? To don Allah ku samu ɗaya daga cikin lauyoyin da na zo kotu ku tambaye shi, don Allah wane laifi an ka caji yaran nan da an kai su kotu? Babu kisan kai ciki. Abinda an ka ce, bai kamata in faɗi ba. Daga sirri ne namu. In na faɗi kamar na soka ma cikin mu yuƙa. To bari in tsaya nan dai, cikinsu ba wanda an ka caza da kisan Deborah. Amma kar ku dogara ga Bello Yabo, domin Bello Yabo malamin gwamnati ne. Ba haka wasu ke cewa ba, Bello Yabo malamin gwamnati ne. To kar ku dogara ga maganar Bello Yabo. Ku zo ku samu lauyoyi cikin 30 ɗin nan da 'yan kai da sun ka halarci kotu, ku tambaye su faɗa muku wani caji an ka wa yaran nan. Caji biyu an kai musu: haɗa baki da tadda tarzoma. Waɗannan duka simple offenses na waɗanda the bailable offense, kai tsaye ya kamata kotu ta ba da belin su. Babu kisan kai cikin abin da an ka caje su. Don haka ɗan jaridar da ya ba su cewa an kamo wanda kashe Deborah ya yi ƙarya ko ya faɗi gaskiya? Ya yi ƙarya. Bari in maimaita, ya yi ƙarya. Kuma shi ya rikitar da abu. Sai wasu waɗanda ba su san hawa ba su san sauka ba sun ka bi rahoton ɗan jaridar, sun ka je sun ka watsa an kamo waɗanda kashe Deborah. Har yanzu ga maganar da na kai, gwamnati na nan na binciken suwa sun kashe Deborah, har yanzu ba a kamo su ba. Amma ba ku sani ba. Waɗannan ku tai ku tambaya ku jiya, ba an kai su ba, an kamo su da nihin kashin Deborah. A'a, haɗa baki da tadda tarzoma, abin da an ka caje su kenan. Amma kisanta har yanzu ana nan ana lalabe. Har yanzu ba a gano ba, ana nan ana lalabe, ba a gano ba. Muna addu'a kada Allah ya sa a gano. To sai ɗan jarida ya zo ba da rahoto kuma da Hausa, ya ce an kamo makasan Deborah kuma an gurfanar da su gaban kotu kamar alkawarin da Aminu Waziri ya yi. Shi ya sa wasu sun ka bi suna ta zage-zage, suna tsinuwa, suna bi Aminu Waziri ya sa an ka da sauransu. To kun jiya, ba a kan kisa an ka kamo su ba, ya ku bayin Allah. Nan ma an yi abin ƙwarai ko ba a yi ba? An yi abin ƙwarai. Da sauran abubuwa waɗanda yake sirrurruka ne.
To sai ga wani ya bugo min daga wani gari, ba ma mutum guda, mutane ke bugo min daga garuruwa. Gafarta malam, an ce yaran nan da an ka kama akan kashin Deborah, an ce an halbe musu kafafu. Kun ji wannan ko ba ku ji ba? To, an yi ta bugo min daga garuruwa, an ce an kashe, an halbe musu, wasu mace sun kai an kashe su. Aminu Waziri ya sa an kashe su. Eh? Tsakanin ku da Allah an kashe su? Wallahi ko bulala ba a yi musu balle kisa. To, sannan ba an kamo su akan zargin su na kashe Deborah ba. Abinda kawai ake zargin su, haɗa baki da tarzoma. Waɗanda yake kuma waɗannan ba ku san shari'a ba, yanzu mu mun kai shari'a. Shekara ta nawa ina shari'a kuma da gwamnati, ba ma da maciyata ba, ni da gwamnati ne shari'a. Don haka ba wai da an kai ka kotu an ce ana zargin ka shikenan kotu yanke ma hukunci ba. Masu zargin sai sun kawo shaida. Haɗa baki yana da ƙa'ida. Da ina da ina sun kai mitin, dole sai an kawo inda sun kai mitin sun ka haɗa bakin. Da ina da ina sun kai mitin? Babu. To wata hikima ta Allah. Allahu akbar. Yanzu waɗannan bidiyo da ke yawo, waɗannan bidiyoyin da ke yawo duka ba ga mutane nan ba, kana in ka san mutane kana iya gano gawa ne, gawa ne, gawa ne, gawa ne ko? To waɗanga yara guda biyu duk ku tara bidiyon da ke yawo na kisan Deborah, duk in kun ka bi su babu guda da cikin bidiyon nan. Don haka duk ka tara lauyoyin Najeriya da na musulmi da na kafirai, in an kai yaran nan kotu babu mai iya kawo shaidar za su a hukunta yaran nan. Don su ba su ko halarci inda an kai abin ba. Haka kawai wurin kame-kame 'yan sanda sun ka kamo, cikin hostel ma aka kamo suna wanki. Amma duk ba ku san da wannan ba. Sai ku bi 'yan jarida da 'yan social media da masu bankaura suna rikita muku kwakwalwa. Kuna ɗaukar caji, shi in caji ne kun yi kamar caji na? Wa koya muku cajin ba mu ba? Da yawan masu maganganu in an ka tsaishe su gaban gwamna, gaban kwamishina, rikicewa za su yi, ba su iya maimaita abin da sun ka faɗi. Ban ce muku na maimaita duk abin na faɗi har da ƙari ba gaba gare su? To, iyaka an ka ce matsala Bello Yabo na ciki, Sheikh Abubakar Jibril na ciki, Sheikh wani na ciki, me kuka tsoro? Kun san kuna da wakilai. Kuna tsammanin a haɗa da mu a yi almundahana? To don me ba kwantar da hankalinku? To amma akwai siyasa. Aminu Waziri ba ɗan siyasa ba ne? Ɗan siyasa ne, yana da abokan adawa. Don haka abokan adawa su kullum ɓacin ta suke so gare shi ba gyaran ta ba. To amma mu matsayinmu na masu addini, mu ba 'yan siyasa muke ba, wajibi ne gare mu, ba wai zaɓi ne Allah ya, wajibi ne gare mu ya adalci. Dole mu yi adalci. Duk wanda bai da laifi ba daidai ne ka aza mishi laifi ba. Mutum Allah ya san nan mai yayi abi ne underground, yayi ƙoƙari, kuma ka zo kana tsine mai, kana la'ana te, kana kaza, sai ka ɗaukar ma kanka haƙƙi. Abin nan nuna kenan. Kuma mun jawo rahoton ɗan jaridan nan da kuma 'yan social media da ba mafi yawan 'yan social media ba ko 'yan Sokoto ba ne. To yanzu ku faɗa min su yaran suna ina? Suna ina? Suna ina? To yanzu na ba ku assignment, ku zo ku binciko me yaran suna ina, waɗanda aka kama suna ina yanzu. Ni ba ku ji ta ga baki na, amma na ba ku assignment, ku te ku bincika suna ina. Shikenan. Allah ya shiryar da mu. To mu koma ga ayan mu, sai Allah ya ce in ja'akum fasiqun binaba'in, in fasiki ya zo muku da labari fatabayyanu, ku bincika. Ba wai don baka son mutum ka zo kuma ka faɗi albarkacin bakinka abin da ka ga dama game da shi ba. In ka faɗi shi, in mu mutane in mun yi zalunci, Allah na zalunci. Duk wanda ka zalunta fa, koda da magana ne, sai Allah ya saka mishi. Kai ka ɗauka wa tahsabunahu hayyinan wa huwa indallahi azim. Kana ɗaukar baka yi ko alhali babban abu ne wurin Allah. Liƙa ma mutum abin da yanzu misali in an ce na kare Aminu Waziri, na kare Atiku Abubakar, to Babachir Lawal fa shi ko kamar su nawa ne, to Babachir Lawal shi kuma nawa ne? A'a. Sannan Bello Yabo, tsakaninku da Allah, ba wai waɗanda nake tare da su ba, har maƙiyana in magana ta taso ina yi musu adalci ko ba ni yi? Ina yi musu adalci. Kowa ina wa adalci. To, da shi mun ka bambanta da waɗanda ba mu ba. Adalci, Allah ya yi umarni a yi adalci. Yana cikin abin da an ka gina addininmu na musulunci game da shi, adalci. Sadda duk babu adalci gare ka, ba inda za ka na. Sannan kawa mutum ƙarya, iyaka ƙarya kwana 3.
Yanzu ɗan jarida ba na ce ƙarya yake yi ba. Duk kwanukan da an kai da bakin sanda ya ba da rahoton zuwa yau, da bakin yau mi suna nai? Maƙaryaci. Ɗan jaridan nan maƙaryaci ne. Rahoton nan da ya bai yi adalci ba, kuma ƙarya yake yi. Ba a kama su ba, kuma ya sani ƙarya ce ta da gangan. Ba a gurfanar da waɗannan yara gaban kotu da sunan kisan Deborah ba. Ba a kama su da nufin makasan Deborah ba. Ya sani ƙarya yake, da gangan yayi ƙaryar. Don haka ya ji tsoron Allah, ya zo ya gyara ƙaryar da ya yi. Sannan waɗanda ya zalunta ya sa sunayensu, ya zo ya roƙe su gafara. Ina fatar kun fahimta. To sai Allah ya ce ku rinka bincike. Don haka in kun ga abu an rubuta ga social media, tun da dai ba Allah ya rubutun ba, ba manzon Allah ya rubutu ba, ko wasu sun ka mafi yawa ma yara ne a sharare ko 'yan siyasa ko yaran 'yan siyasa. To Allah ya ce ku bincika. Za ku bincika ko za ku hau? Ku zan ka tsaya ku bincika. Sannan ba duk abin da an ka rubuta da sunan wani a ce shi. Na faɗa muku yanzu account ni dai waɗanda na sani, accounts na Facebook guda biyar adda sunan Bello Yabo, wallahi al'azim ban da alaka da ko guda. Kuma suna na ana ta rubuce rubuce on daily basis. Wallahi ban da alaka da ko guda. Account biyar: Sheikh Bello Yabo, Malam Bello Yabo, Malam Bello Aliyu Yabo, masoya Bello, ga sunan guda biyar ni waɗanda na sani, banda waɗanda ma ban sani ba. Kila sun fi haka nan. Waɗanda na sani guda biyar annan yanzu ga accounts na Facebook, wallahi ban da alaka da su. Akwai sanda na taɓa rubuta takarda na kai ma director SSS, ni shidda account ni ce to ga su ha, duk abin da an ka rubuta ku sani ni ban da hannu. Ya ce to ai mallam ba kai ba, mu ma ana yi mana. Ni ce to ashe abin haka yake. Ce to Allah ya sauwaka. Sai a zo a buɗe account da sunan Muhammadu Buhari, kuma ba shi ke operating ba, wani yaron suke yi ba. Kuma a zo a yi ta rubutu jama'a, wani cin amana ya wuce wannan? To sai Allah ya ce ku rinka bincike don me? An tusibu qauman bi jahalatin, domin kar ku samu wasu mutane da rashin sani. Fatusbihu sai ku zamo nadimina, masu nadama, alama fa'altum, akan abin da kun ka aikata. Gudun nadama, to sanda duk labari ya zo matsaya ka bincika. Wane ya ce kaza, zo ka bincika. Ana ƙari ko ba a ƙari? Ana rage magana ko ba a ragewa? Ana karkatar da magana daga wanda ya yi ta ko ba a yi? To akan hakan ga wajibinka ne ka zo ka bincika, shin gaskiya ne ya faɗi ko bai faɗi ba? Wane ya aikata kaza, wajibinka ne ka zo ka bincika, gaskiya ne ya aikata ko bai aikata ba, musamman yanzu zamanin siyasa. Yanzu gashi nan kasan Bello ya bi kowa ya rena shi. Yanzu akwai ga kasan nan ana yawo da shi, Bello Yabo, in kun saurari muryar ta Bello Yabo ce ko ba tashi bace? Wani ya sami ni wannan murya ta ce, ni na faɗi wannan. Sakkwato sai ustazu. Sakkwato kun ji shi? Yaushe ne yi shi to? 2011 ne yi shi. 20 ni yi shi, murya ta ce nan wurin ga da faɗi haka nan. Sakkwato sai ustazu. Amma wani ustazu? Wani ustazu ne lokacin da ya fito takara tun 2011. Ƙidaya 2011 zuwa 2022 shekara nawa? Shekara 11 ko? To maganar da ni game da wani shekara 10 ga ta nan an wanke, an ɗauko an azama wani wanda ni ba da shi nake ba. Haka 2019 akwai wata magana da ni 2013 ga karatun Riyadu Salihina nan ne yi ta, muna karatun Riyadu Salihina game da wani 2019, sai an ka gunce ta, sai an ka ɗauko wata wani ɗan siyasa, sai an ka ce da shi nake, kuma sun san ba da shi nake ba. Don Allah wannan akwai zalunci ko babu? Kaga ni dai da an ka jingina magana sun zalunta. Sannan shi wanda an ka sa hoton shi ma an zalunce shi, don an san ba da shi nake ba. To yaren 'yan siyasa, ku ji tsoron Allah. Ku bari 'yan siyasa su tai su yi siyasar su. Ba sharaɗi ne bellewa wani ɗan siyasa kamfen ba. In na ga sai na ga wanda hankali na ya kwanta in yi mai kamfen. Sannan ba ku ke sa da ba. Zalunci ne baki kirin ka ɗauko kasa ɗin Bello ya ka yi amfani da shi abin da ka san ba haka Bello ya yake nufi ba. In kuka yi haka nan kun zalunce ni. Akan wannan zalunci ina ji muku tsoro kada ya zan sababiya Allah ya kawo tasgaro ga ɗan siyasa nan da kuke wa kamfen. Domin Allah na sa hannunsa ga zalunci. Allah bai taimako azzalumai. Ina fatar kun fahimta. To ina kira ga 'yan siyasa da yaransu, don Allah ku tafi ku yi siyasar ku. Bello Yabo wa'azi yake ba siyasa yake yi ba. Kuna jawo mana zagi. Kaga yanzu 'yan an ka tura baka san iyaka kaga shegin mallami ko ka gani kare 'yan siyasa. Alhali kuma ba ni ba haka wanda ne yi magana da shi tun 2011 ne kaset din. Kuma wanda ni faɗi ko gaban Allah ban gudu a tsaye san ustazu ne, tare da shi muke.
Amma yanzu kuma an ɗauko wani an ce da shi nake, an ce sai ustazu, sai an ɗauko wani yayi rawani da rawanin sarauta ne, ba na ustazanci ba ne nashi. Eh? Sannan yanzu ai ko ƙare tsaye da 'yan takara ba a yi ba, balle Bello Yabo ya zaɓi wa zan bi wa abban bi. Sai an ƙare sannan mu zaɓi kujerar shugaban ƙasa wa za mu bi, ta gwamna wa za mu bi, ta sanata wa za mu bi, House of Assembly, House of, sai an ƙare ai duka sai mu ga wahi dama dama. Ni aƙida ta kullum 'yan takara sun ka haɗu yana ɗauka wanda ya fi dama dama. To kaga ka zo ka ja Bello Giriri ka sa shi yawa wani kamfen, ka ci amana ta. Sai a ɗauka tare da shi nake, kuma yana ya kila ba tare da shi nake ba, shi wanda kawo a kamfen ɗin. To ya za ka yi da haƙƙina? Ko kila ka san na yi soke-soke, na soke wani shekarun baya, sai ka yanke sukar, ka ɗauko wani wanda ba da shi nake ba yanzu, ɗan siyasa yanzu, sai ka kara shi ka nuna da shi nake. Ka ci amana ta, ka ci tashi. Da ku ji tsoron Allah ya ku 'yan siyasa da yaran ku, te ku yi siyasar ku. Na faɗa muku siyasa is legal, gwamnati ta halatta siyasa. Ku tafi ku yi abin ku. Yanzu ga wa'azi nan muna yi, taimakon wa mun ka biɗa? Ba mu tafi, to don mi siyasa ba ku yi sai kun taimakon mu? Eh? Duk 'yan siyasar nan akwai mai zuwa nan sauraron wa'azin? To don mi kuma yanzu kuka jan muku ce dole sai mun zo mu yi musu kamfen? Yaran su muke ko bashi suka biyan mu? A'a. Sannan kai za ka tilasta min Bello Yabo wanda zai biya? Kai za ka tilasta min matsayinka nawa? Don haka ku bari, in ba ku bari ba, to za mu zo mu yi baƙa addu'a. Mu yi tawassuli da sunayen Allah da siffofinsa. Amma kafin ta kai mu can, to ku ji tsoron Allah ku bari, ku tafi ku yi siyasar ku tukun. Bello Yabo ɗan Najeriya ne, kuma mutum ne mai hankali. Kuma ku diba yanzu in ma ana kidan yara ana sa Bello Yabo cikin yara. Ku kalli gemu fari kal. Na zan dattijo, na mallaki hankalin kaina. Don haka ba wani shashashen ɗan social media zai iza Bello Yabo ka bi wani ba. Ni zan zaɓi wanda nake so in bi. Ban da nauyin kowa bisa kaina, ina da hurriya. Ban yaron kowa, ban baran kowa, ban bawan kowa, ba mai biya ta bashi. Don haka ina da hurriya in zaɓi wanda nake so. Ba kai za ka zaɓan mini wanda kake so ba. Kai ba shi haka so ba, to te kai mai campaign. Don me za ka yi min ƙarya? Ina fatan kun fahimta. Don haka ku bari tun muna mu biyu, tun bata kai mu mugun wuri ba. In ba ku bari ba, wallahi zan murɗa munduwa in yi muku Bello Yabo. To Allah ya shirya da mu. To mu tafi. In don siyasa, sadda duk an kai siyasa tare da mu za a yinta. Amma shin wani zai jana da ƙarya ce in goya ma wani baya? Ni zan zaɓi wanda nake so in mara mai baya. Don haka ka kashe kunne ka ji wa Bello Yabo, kuma sai ni ba cikin su, ni ba munafuki ba ne. Ba macijin soshiya ba ne, ni openly nake hito in ce ga nawa. Ina fatar kun fahimta. Kuma in ta kama ma in yi mai campaign. In ka iya ba, akwai sanda an ka ce biliyan 2 an ka aiko min ko? Biliyan. Ba a yi cewa ba? To, ni ba ni gudu, wannan ba ta ɓata mini rai. Don mun yi tashan irin ta da sauransu. Ni da ka yabe ni da ka soke ni duk wasu guda gare ni. Yabonka bai zaburar da ni in yi abin da ba daidai ba, kamar yadda sukarka kuma ba ta sa in ja da baya ga abin da san daidai ne. Ko ka yabe ni ko ka soke ni, ni duk wasu guda, ba ta hana ni abin da tashi. Don haka ku bar mu da ra'ayin kanmu, ku bari in sun haƙari tsaye da waɗanda suka tsaye su, ni dai ban da hannu ga tsaye da kowa. Ba wanda ya shawarce ni a tsaye da wani ko ka a tsaye sai, ko shawarta ta ba a yi ba. Don haka ina da hurriya ni ko sai na ga dama, wanda na ga dama in zaɓai. In na ga dama in yi mai kamfe, in ban ga dama ba ko in goya mai baya haka nan ruhe. Ina fatar kun fahimta. To Allah ya shirya da mu. To sai Allah ya ce wa alamu, ku sani, anna fikum rasulullahi, cewa cikin ku akwai manzon Allah. To nan ne mahallin shahidin mu. Me hikimar cewa in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bi jahalatin fatusbihu ala ma fa'altum? Ina darajar manzon Allah ta fito? Cewa wa alamu anna fikum rasulullahi, ku sani akwai manzon Allah cikin ku. Me hikimar cewa ku sani akwai manzon Allah cikin ku? Allah na saukan mai da wahayi. Don haka ko da kun zo da labari wanda ba na gaskiya ba, to Allah zai saukan mai wahayi ya ƙaryata ku. Don haka ku daina. Darajar manzon Allah ta fito ko ba ta fito ba? Ta fito. Ku sani akwai manzon Allah cikin ku. Yace law yudi'ukum fi kathirin min al'amri, da manzon Allah ya nemi ku biyayya ga da yawan al'amarin da kuke bashi labari ne, la'anittum, lalle da kun yi laifi.
Don da yawan abubuwan da ake bada labari ba gaskiya bane. Alkhabar ya hatamilu sidqa wal kadhiba. Ba haka Laraba sun kace ba? Labari yana iya zama gaskiya, yana iya zama ƙarya. Don haka dole sai an bincika a gano menene gaskiya, menene ƙarya. Ba da jin labari kawai ka hau ba, kuma haka aibanta wani. Walakin Allah, sai dai Allah, habbaba ilaykum al-iman, shi ya so imani zuwa gare ku, wa zayyanahu fi qulubikum, kuma ya ƙawata shi cikin zukatanku, wa karaha ilaykum al-kufra, kuma ya kyamaci kafirci, wal fusuqa, da fasikanci, wal isyana, da sabon Allah, ilaykum, zuwa gare ku. Ulaika, waɗannan, humur rashidun, su ne shiryayyu. Su wane ne Allah ya soye ma imani ya kyamata musu kafirci? Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fadalan min Allah wa ni'ima, wannan falala ce da wurin Allah da kuma ni'ima. Wallahu alimun hakimun, Allah masani ne kuma mai hikima. Duk dai waɗannan ayoyi, ya ku bayan Allah, suna daga cikin abin da ke nuna muna falala ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na so a ce mun ƙara kawo falalar manzon Allah yau, gobe in Allah ya kai mana rai mu shiga cikin waɗanda ke wa manzon Allah ta'annati, amma ga shi ba mu ƙare ba. Don haka ɗayan biyu, ko dai mu taƙaita, to kuma ba ta taƙaituwa, to iyaka dai a bata haka nan. Gobe ma insha Allah a fito sai mu ci gaba. Inda Allah ya ba mu ikon tsayawa sai mu tsaya. Abinda ni faɗi daidai, Allah shi bani lada da ni da ku da kun ka saurara. Inda kuskure ya afku, Allah shi yafe mini, shafe cikin zukatanku. Allah ya ƙara tsira da aminci da martaba da albarka ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Duk inda maki Annabi Muhammadu yake, Allah ya karya shi. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika.